اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Lahadi 25 ga watan Ramadan na shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo daidai da 16 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. Kuma wannan shine majalisi na 26 cikin majalis da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa Kaduna. Ranar cikin suratul A'raf za mu tashi aya ta 97. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟ أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟ أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce afa amina ahlul qura, shin mutanen garuruwa alƙaryu sun amince ko suna da garanti cewa an yatihum ba'suna bayatan wa hum na'imun, sun amince azabar mu ta zo musu bayatan da daddare, wa hum na'imun, alhali suna cikin bacci. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara zai kama su, suna ganin in ya kama su da daddare sanda suke bacci akwai wanda zai ba su mafita. Wannan yana nuna raunin ɗan adam. Kuma Allah subhanahu wataala yana da hanyoyi babu iyaka da zai iya kama mutum. Bisa kaddarawa idan mutum ya yi bacci to wannan kawai ya isa in so Allah ke kama shi ya kama shi. Domin sanda mutum ya yi bacci ya riga ya kwanta, an ɗauke ran shi. Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Idan mutum ya mutu to an anshi ran shi ne, gashi nan a kwance sai yanda aka yi da shi. To amma Allah subhanahu wataala yake baya tsoron zaka gudu sai ya dawo ma da ran. Yace wa huwa alladhi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Allah shi yake amsar ranku da daddare, kuma ya san abin da kuka yi na laifi da rana. Da zai ce shikenan ba mai komawa, ka zo kenan. Yace thumma yab'athukum fihi, amma duk da haka sai ya tada ku daga wannan baccin da kuka yi na dare, saboda mai liyuqda ajalun musamma, saboda azartar da wani lokaci da aka ambata. Kaga duk lokacin da kai bacci ya nuna cewa kai ba kowa ba ne, kuma duk abin da ake so amma za a iya masan da kai bacci. To mutane gaba ɗaya sun amince azaba ta zo musu da daddare suna bacci, wa hum na'imun. Aw amina ahlul qura yatihum ba'suna duhan, koko sun amince azaban mu ta zo musu duhan da hantsi, wa hum yal'abun, suna cikin wasanni. Ana ko da yaushe in azaba ta zo ba abin da zai iya tunkuɗe ta. In azaba ta zo cikin dare ba wanda zai iya tunkuɗe ta. In ta zo da rana ana cikin harkoki, kowa idon shi buɗe, ba abin da zai iya ainihin tunkuɗe ta. Kaga mutane yanzu in ana tsoron cutarwar ɗan adam, Sai ka ji an ce kada a yi bacci ko? Kamar garuruwan da suke da matsalolin tsaro. Ya zama muna magana da wani a wani gari na Illela yake cewa yanzu ba sa bacci garinsu saboda ana kawo hari cikin dare. To kullum kwana ake gadi, kowa da makami, an kakkasu, wasu su zauna a nan, wasu zauna a nan. Duk wani guri da ake sa rai maki zai kullo, sai a sa wasu mazaje su jiran dako a gurin. Sai ya zama wannan rashin baccin ya kare su daga harin makiya ko? Kaga wannan azaba ta ɗan adam kenan. Amma ita azabar Allah in ta zo, ko idan ku biyu gaba ɗayan ku ba wanda zai iya tunkuɗe ta. Shine bambancin. Ba wanda zai ce to yau za mu yi gadi kada azaba ta zo mana daga sama. Kan wanda ya bacci. Shi sa ya kawo azaba, kawai ne ce da daddare ne kawai za a iya mutane azaba lokacin kowa yana bacci, ba wanda ya san me yake faruwa. To sai Allah ya ce aw amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Ko da rana azabar ta zo, ido biyu, babu wani mataki da ɗan adam zai iya ɗauka shi kadai ko a haɗe a ce mu haɗu in azaba ta zo mu mai da ita, ba wannan ƙarfin. Allah kiyaye mu. Sai ce afa aminu makarallah, shin sun ainihin amince ma shiri na Allah? Almakru sifa ce da ake siffanta Allah da ita, amma muqayyadan, ana ce mata sifa muqayyada. Sifofin Allah sun kasu biyu, akwai sifa mutlaqa, akwai sifa muqayyada. Sifa mutlaqa shine sifar da zaka jingina ma Allah kai tsaye babu kaidi. Kamar ka ce Allah yana da ilimi, innahu alim, yana da sifa ta ilimi ko? Innahu Rahman, Allah mai rahama ne, yana da kuma sifa ta rahama. Haka ƙarfi, sifa ta ƙarfi, haka sifa ta mulki, duk wannan zaka siffanta Allah da su kai tsaye. Ina fata an gane. Amma kamar al-makru da al-istihza'u da al-kaidu. Al-makru, asalin lafazin makr shine a shirya ma wani shirin da zai cutar da kai ba tare da ka sani ba. Kamar ka ce a shirya ma wani rami da za ka fada ba tare da ka san akwai rami a gurin ba. To idan mutum ya ma haka, ya ma makru kenan, ya ma shiri a ɓoye. To Allah ya ce wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Haka kai da ya ce innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Haka wajen istihza sai ya ce qalu inna ma nahnu mustahzi'un ko? Sai ce Allahu yastahzi'u bihim. Wayannan sifofin izgilanci da kaidi da makirci sifofi ne da baka jingina ma Allah kai tsaye, sai dai indal muqabala. Mana indal muqabala shine in wani yama musulmai izgilanci ko yama musulunci izgilanci, to sai Allah ya mayar mai da sakamakon izgilancinsa. To wannan suna kiran shi da mushakala, kaman wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Sakamakon mummuna shine mummuna irinta. Yanzu idan mutum ya sata, abin da yayi kyakkyawa ne ko mummuna? Mummuna ne. To sai aka ce sakamakon wannan mummunan da ya shi ma za a mai mummuna, shine za a yanke hannun shi. Kaga yanke hannu mummunan abu ne ko kyakkyawa ne? Asalin a yanke mutum haddi in ya sata kyakkyawa ne ko mummuna? Mummuna, kyakkyawan abu ne. Haddi ne fa Allah ne ya ce ai ko? To amma shi a gurin shi zai iya zama mummuna, amma ko shi din dai musulmi ne wajibi ne ya yadda da hukuncin Allah. Kaga sanda mutum ya sata aka yanke mai hannu, yanzu ba laifi aka yi ba. An yi abin da Allah yake so ne, aikin lada aka yi. To amma sai aka kira shi da cewa shi ma mummuna ne, saboda sakamakon mummuna mummuna ne. To sakamakon da Allah zai ma masu izgilanci sai aka kira wannan sakamakon da suna mene? Izgilanci. Sakamakon da Allah zai yi ma masu makirci sai aka kira wannan sakamakon shi ma sunan shi mene? Makirci. Amma shi asalin shi ba makirci ba ne, mazmum. To wani shi ake ce masifa muqayyada, mana baka jingina ma Allah ka ce Allah yana izgilanci, sai dai ka ce Allah yana maye da martanin masu izgilanci. In mutum ya yi ma musulunci izgilanci, to Allah zai maimai. Shi yasa suka ce inna ma nahnu mustahzi'un, sai ce Allahu yastahzi'u bihim. Kaga inna ma nahnu mustahzi'un wannan jumla ce ismiya, mu masu izgilanci ne. Jumla ismiya kuma tana ba da ma'anar tabbataccen abu. In ka ce zaidun mujtahidun, to kullun shi mai ƙoƙari ne, sifa ce ismiya. Amma in ka ce zaidun ijtahada, To a yau ne kawai yayi ƙoƙarin, ba lallai zama jiya da shekaran jiya ya zama mai ƙoƙari ba. To su suka ce nahnu mustahzi'un, mu sifan mu ta dindindin kullum mu masu izgilanci ne. To amma sai Allah bai ce Allahu mustahzi'un ba, sai bai kawo shi da suna ba, sai ce Allahu yastahzi'u. Allah shi ma yana musu izgilanci ta hanyar yana musu sakamako daidai da izgilancinsu. Sai kawo shi aikace, domin aiki yana nuna sabuntuwar al'amari. Mana ba siffa bace ta dindindin cewa Allah yana izgilanci. A Allah dai yakan yi sakayya da irin ukubar da ta yi kama da izgilanci ga wanda ya mene ya izgilanci. Akwai ukuba ce amma ta yi kama da izgilanci. Kamar yanzu munafukai, in an ce ranar tashi alkiyama kowa ya bi wanda yake bauta mawa, masu bauta ma rana su bi rana, masu bautar wata su bi wata, masu kowa sai su abin nan. Sai a ce waye saura? Musulmi suka yi saura. A cikin musulman har da munafukai sai a ƙyale su kamar ba san da su ba, har su fara murna, suna ganin yadda suka yaudara a nan duniya za su yi mene, za su yi a lahira. A duniya ai ba a gane su munafukai ba ne ko sun ɓadda sahu a sun shiga ciki, to suna ganin a lahira ma haka ne. Sai a ce to yanzu kowa za a bashi haske, ga wata gada nan mai duhu ba mai iya ƙetare ta sai da haske, saboda ka kowa ya jira zai ga hasken shi. Da an zo wajen ba da haske kowa sai ga hasken shi falau a gabansa, shi ma munafiki sai ga hasken shi, ce alhamdulillah, sai ya fara ainihin sakin jiki dan laifin magana ta yi kyau. Kamar yadda ya yaudara a duniya ba a gane shi ba, to a lahira ma dai har yanzu ya ga alamun ba mene ba a gane shi ba, saboda gashi an raba haske kuma shi ma an bashi. Shikenan sai a tafi tiryan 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 tiryan, ana hawa siradi sai hasken munafiki sai ya mutu, sai hasken mumine ya mene ya yi saura. Kaga yanzu su ma an musu abin da aka musu yayi kama da me, yayi kama da izgilanci, amma sakamakon izgilancin da suka yi a duniya ne ko? Kaga wannan shi ake kira da sakamakon izgilanci, sai aka same suna izgilanci. To da hasken su ya mutu a lokacin za su gane cewa lallai fa ashe ana sanar da su. To shine zaka ji suna cewa yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu nzuruna naqtabis min nur. Ina fata an gane. To haka da ya ce wa makaru makaran wa makarna makaran, kafirai sun shirya makirci yadda za su cutar da musulunci, shi ma Allah sai ya shirya nashi shirin yadda zai kama su ba tare da sun sani ba. To nan kamun da zai ba tare da sun sani ba, shi ma sai aka kira shi da suna makirci min babil mushakala, amma ba makirci ba ne abin zargi ko, domin makirci ne saboda raddi, shi kuma raddi yana nuna ƙarfi. Idan kai ba daidai ba, to amma ba daidai ba yana nuna ana da ƙarfi, amma kai ba daidai ba ka ƙyale ka kaman kafi ƙarfi kenan. To yasa Allah yake siffanta kanshi cewa duk wanda ya makirci to Allah ma zai mai, duk wanda ya kaidi Allah zai mai. Na Allah ya fi alkhairi kuma ya fi ƙarfi, kuma yana nuna ƙarfin Allah. Duk abin da kai to Allah zai ma sakayya gwargwadon abin da kai. Ina fata an gane. To yasa ka ce makarallah, afa aminu makarallah. Yasa Imam Al-Qurtubi ke cewa makarahu shine istidraju bin ni'ma was siha. Sun amince da talala da Allah ke musu, ya ba su lafiya, ya ba su ni'ima. Wannan shine makircin Allah din, makarallah, talala kenan. Wasu suka ce al-maqsud bi makrillah azabuhu wa jazaa'uhu wa jazaohu ala makrihi. Makrullah shine azabar da Allah zai yi da sakamakon da zai ma masu makirci. Masu saban Allah sun amince cewa Allah ba zai kama su ta inda ba su tsammani ba. Kama kafiri da kama mujrimi ta inda bai tsammani shine makarullah. To suna da tabbas hakan ba za ta zo ba. Dama manzo Allah ce inna Allah la yumli liz-zalimi ko hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Allah yana ma azzalimi talala, kamar ba zai kama shi ba, kamar ba zai kama shi ba. Ran da ya kama shi to shikenan ba zai kubce ba. To malamai suka ce kullun shi mumini ana so ya dinga zama cikin tsoron kamun Allah, kada ya dinga sakankancewa cewa shi fa kaman Allah ba zai kama shi, ya ta abin da ya ga dama. Ya suka ce al'amnu min makrillah shine al-istirsalu fil ma'asi ittikalan ala afwillah. Al'amnu min makrillah shine mutum ya saki jikin shi kawai ta saban Allah, saboda ya dogara da cewa Allah mai gafara ne. Akwai mutanen da suke da irin wannan tunanin, suna abin da suka ga dama, an musu magana ka ce kai rabu da ni, Allah ai mai gafara ne, inna Allaha ghafurun rahim, Allah mai gafara ne. Na'am, Allah mai gafara ne, amma da sharadi ya ce wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada.
Allah mai yawan gafara ne amma ga wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila salihan, ya aiki na ƙwarai, sun mahtada, ya nemi shiriya. Kaga wannan sharuɗan gafaran suna da wahala ko? Sai ka tuba, ka yi imani, ka yi aiki mai kyau, ka yi ƙoƙarin neman shiriya, to a lokacin ne Allah zai gafarta maka. Isa wasu sukan ce mu mun kyautata ma Allah zato, isa za mu yi abin da muka ga dama, mun san shi mai gafara ne zai gafarta mana. Ibn Qayyim ya ce wannan ba kyautata ma Allah zato ba ne, wannan munana ma Allah zato ne. Kyautata ma Allah zato shine kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai istighfari, sai ka zaci cewa insha Allah Allah zai amsa. To wannan ka kyautata mai zato kenan. Amma baka saba mai ba, kuma baka da shirin tuba, baka tunanin tuba, ka ce wai zaka kana kyautata mai zato, a wannan raina dokokin shi. Ina fata an gane. To shine al'amnu min makrillah. Ana son kullum mumini ya zama yana tsoron kada fa Allah ya kama shi, kada fa abin da yake yi ya haifar mai da kyakkyawa da mummunan ƙarshe. Kamar yadda Al-Hasan al-Basri ke cewa al-mu'minu ya'malu bit ta'ati wa huwa mushfiqun wajilun khaifun, wal fajiru ya'malu bil ma'asi wa huwa amin. Yace shi mumini kullum za ga shi kullum cikin aikin alkhairi, ga azumi, ga sallah, ga zakka, ga gaskiya, amma kuma duk da haka ga aikin alkhairi amma kuma a tsorace yake, mushfiqun wajilun, kullum cikin tsoro yake ji. Amma fajiri shi kuma kullum cikin saban Allah yake, amma kuma hankalin shi kunci. Wannan shine bambanci tsakanin mumini. Shi mumini jama'a bainal ihsani wal khawf, wal fajiru aw al munafiq jama'a bainal isa'ati wal amn. Mumini ga kyautatawa ga kuma tsoro, yana tsoron an amsa ko ba amsa ba, yana tsoron kada fa nan gaba ya canza, dan ya ga wasu da dama sun canza ko, yana tsoron kada mutuwa ta zo mai ya samu zamiya. Kaga ga kyautatawa kuma ga tsoro ko. Amma shi munafiki ko fajiri kullun ga mummunan aiki kuma ga sakin jiki. Ka lura da kyau, masu saban Allah sun fi ainihin marasa saban Allah rashin tsoro da ganin cewa su ba su da matsala a lahira. Wannan siffa ce ta munafukai. Yasa Anas yake cewa so da yawa ku a wannan zamanin za ku yi aiki, ku dinga kallon aikin kamar kuda ne kawai ya sauka a hancin ɗayan ku, mutum ya mai haka. Kaga wannan ba wani wahala ba ne ko? To mu kuma irin wannan aikin da kuke gani ɗan ƙarami kaman gashi, mu a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna ganin shi a matsayin aikin da zai iya halaka mutum. Ina fata an gane. Ku za ku yi aiki ku ga ba komai ba ne, amma mu kuma muna ganin shi kamar mai halaka ne. To wannan shine al'amnu min makrillah. Malai da dama suka ce wannan al'amnu min makrillah yana cikin ainihin alkaba'ir, yana cikin manyan-manyan laifuffuka. Mutum ya dinga ganin cewa shi bai da matsala, yana saban Allah fa, amma kuma yana ganin da haka shi dan aljanna ne, kuma bai da shirin tuba. Dama abu biyu ne, ba a san al-ya'su min rauhillah da kuma al'amnu min makrillah. Al-ya'su min rauhillah shine mutum yayi laifi ya dinga ganin girman laifin ba zai Allah ba zai gafarta mai ba. Shi ma wannan yana cikin alkaba'ir, yana cikin manyan laifuffuka. Sai kuma al'amnu min makrillah, mutum ya ta laifi shi kuma yana ganin cewa Allah ba zai mai komai ba. To dukkan su laifi ne. Ina fata an gane. Duk girman laifinka ka sa rai cewa in ka tuba Allah zai gafarta ma. Ina fata an gane. Amma kuma ka dinga jin tsoron cewa fa in an baka tuba Allah zai iya kama ka. Allah kiyaye mu. Sai Allah ce mi.
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء.
Na'am.
أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce awalam yahdi lil ladina yarithuna al-arda. Ibn Abbas ce ai awalam yatabayyan, bai bayyana ba ne lil ladina yarithuna al-arda, ga wanda suke gadar kasa, min ba'di ahliha, bayan ɗan ma'abuta ƙasan na farko sun wuce, bayan wasu su zo sun rayu sun yi laifi Allah ya halaka su, wasu suka zo suka zauna a garin nasu, su wanda suka zo na bayan bas bai bayyana gare su ba ne an launa sha'u asabnahum bi dhunubihim, inda mun ga dama sai mu kama su da laifinsu kamar yadda muka kama mutanen farko. Musamman wannan al'ummar An ba mu labarin an halaka mutane kaza, an halaka mutane kaza akan wasu ayyukan da mu muna yin su. To muna ganin cewa in Allah ya ga damuwa ba zai kama mu ba. Allah ce wasakantum fi masakinil ladina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amsal. Kun zauna a garuruwan mutanen da suka zalunci kawunansu, kuma ya bayyana gare ku ya muka yi da su, kuma mun buga muku misali. To ya za a yi kazaci cewa kuna ku yi aiki iri ɗaya, shi wancan an halaka shi, kai kuma har yanzu kana ganin an ƙyale ka, kana ganin ƙyale ka gaba ɗaya. Saboda duk sanda mutum yake saban Allah, yanzu kamar mun yi kisar Annabi Lut da mutanen shi da suke jema maza ko Allah ya sa aka Allah ya halaka su saboda haka. To yanzu wanda suke irin wannan aikin suna ganin Allah ya ƙyale su ne? Suna ganin in Allah bai kama su a duniya ba, ba zai kama su a lahira ba? To shine duk abin da za ka yi na sabo, ka ji tsoron Allah zai iya halaka ka. Ko da Allah subhanahu wataala ya anci addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ba zai halaka wannan al'ummar ba gaba ɗaya da azaba da za ta zo ta tumbuke su duka a ce an mutu. To amma kuma akwai hanyoyi da dama da Allah ke kama bayansa. Kuma daman ma kai wani zubin kai laifi ma a kama ka a duniya yafi sauƙi fiye da kai laifi a kira a jira ka sai ka je lahira. Kuma kaga wannan yana nuna mana cewa duk inda ka samu kanka to fa ka gaji wani ne da ya zo wuce. Domin ya ce awalam yahdi lil ladina yarithuna al-ardha min ba'di ahliha, ko wanda suka gaji ƙasa bayan ma'abota ƙasar na farko sun wuce. Wannan musamman sarakuna masu mulki, duk wani da yake kan kujera to ya kamata ya tuna cewa wannan kujeran fa gada ce. To kamar da ya gaje ta shi ma za a mene, shi ma za a gaje shi. So yayi abin arzikin da za a ambace shi kyakkyawan ambato. In ba haka ba, kamar yadda ɗaruruwan masu mulki suka hau kujerar suka sauka, to shi ma da ya hau yau shi ma akwai ran da zai sauka. Domin abin gado ne. Law damat li ghayrika ma wasalat ilayka. Idan da kujerar ta dawwama ga waninka, da a ce na farko da ya hau kujerar ta dawwama a gare shi, to da abin bai zo kanka ba ko? Tunda ka ga lissafi ya zo kanka yau kai ne ka hau, to ka tabbatar wani ya sauka kenan, to kai ma za ka sauka wani ya hau. Allah ce to ba su da bai bayyana gare su ba cewa in mun ga dama za mu kama su da zunubin su, wa natwa ala qulubihim, kuma mu shafa zukatansu, ya zama mu musu sakamako na kau da kai, ya zama fahum la yasma'un, ba sa iya jin gaskiya. Bi ma'ana wannan shafa zukatan da za a yi sakamako ne na in an ma mutum wa'azi a tashin fari ya ƙi ji. Ibtida'an a tashin fari Allah bai shafa zuciyar mutum. Mana a shafa zuciyar shi ya zama bai sha'awar wa'azi, kuma ko ya ji wa'azin kwata-kwata bai fahimta shi, bai ma jin daɗin wa'azin. Ka san shi kanshi wa'azi, ka zauna ma ka saurari wa'azi ni'ima ce. Wata zuciyarka ta ji cewa za ta iya sauraro. Amma akwai wanda inda yake jin kunci da damuwa ba zai iya takura kanshi na awa ɗaya yana sauraron me Allah ya ce ba. To wannan ukuba ce Allah yake wasu mutane. Yasa ainihin ukuba mafi muni ita ce ukuba da ta sauka a zuciyar mutum. Kuma ukubar mataki-mataki ne. Akwai ukubar kashe zuciya, akwai kuma ukubar ɓata ɗanɗanon zuciya. Ya zama zuciyar ba ta da ɗanɗano mai kyau, mana ba ta da taste mai kyau. Abinda mutane suke jin daɗi sai ya zama ita zuciyar ba ta jin daɗinsa. Ko kuma abinda mutane masu mutunci suke jin haushinsa yake tayar musu da hankali, sai ya zama ita wannan zuciyar wannan abin take so. Yanzu kaga mutum ya lalace, kashi yake so, yana neman kashi ya ci, kaga za ka san bai da lafiya ko? Saboda mutane gudun kashi suke, ko kamshin shi ko warin shi ba sa so, amma sai kaga wani yana zuwa yana cin kashi, sai a ce wannan ya haukace. Ko yana cin abincin bola, sai a ce wannan ya haukace. To haka akwai zukatan da in suka lalace sai ga abun da yake mai muni shi suke sha'awa. Duk kuma abu mai daɗi sai ga ba sa sha'awar shi. Shine wa natba'u ala qulubi, sai a shafa zuciyar mutum. Shi yasa Ibn Qayyim da Ibn Jawzi suke cewa babu uquba mafi muni da Allah yake bawa kamar mutuwar zuciya. Sannan kuma mafi munin uquba da za a ma dan adam a rayuwa shine uqubar da ake ma mutum bai san ana mai ba. Domin idan aka ma uquba ka san an ma uquba, alamun kana da rai kenan. Kana zaune sai wani tsungule ka sai ka zabura, to wannan alamun da ranka kenan. Amma inda ka mutu fa, Ba tsunguli ba, ko wuka ko wuta ko wuka aka yanka naman ka ba za ka motsa ba ko? Ashe rashin jin zafin ciwo alamu ne na mutuwa. Yasa yake cewa man yahun yashulu alhawanu alaihi ma li jir'in bi mayyitin ilam. In mutum ya zama lalatacce, to duk wani aiki lalatacce sai zama mai sauƙi. Abinda in wani yayi sai yayi sati ko wata yana bakin ciki da damuwa. Aikin da wani in yayi shi kila sai ya bar garin su, sai ya gudu saboda kunya. Aikin da wani zai ji cewa da yayi wannan aikin kai gwara ma ya mutu. Akwai irin wannan abubuwan ko? Mutum mai mutunci zai ce shi kam da a ce yau shi ne yake kaza, gwara a ba da labarin yayi kaza, to gwara a ba da labarin ya mutu. Ko ba ka ba ne? Domin mutum mai mutunci wani zubin yakan yi rowar mutuncinsa fiye da yadda yake rowar ransa. Zai gwammace gwara ya rasa ransa da ya rasa mutuncinsa. To amma irin wannan aikin da kai mai mutunci kake ganin cewa gwara ka mutu kila ko kai asarar dukiyarka da a ce ka yi shi, to wani zai yi wannan aikin ya ɗauka da waya ya yaɗa duk duniya kowa ya gani. To me bambancin ku? Kai kana da rai, zuciyarka tana da rai, shi sai za take jin zafin wannan aikin ko? Shi kuma zuciyar shi ta riga ta mene? Ta mutu. To shi shine ukuba mafi hatsari. Ibn Jawzi yake cewa mafi kuma ukuba da tafi wannan hatsari shine an yaqa al-farahu bil uquba. Ya zama mutum ana mai uquba kuma yana jin daɗi. Na matakin farko, amma mutum uquba bai sani ba ko? Mataki na biyu, uquba ake mai amma kuma murna yake. To wannan babu lalacewa da yafi wannan. To shine ma'anan wa natba'u ala qulubihim fahum la yasma'un. Shine mu shafa zukatansu, ya zama ba sa ji, an juya yanayin zuciyar. To me yake kawo haka? Wannan uqubar ta shafa zuciya da canja zuciya, ya zama abin da masu mutunci suke jin daɗin sa kai baka jin daɗin sa, abin da masu mutunci suke ainihin kyamarsa kai baka kyamarsa, kila ma alfahari kake in kayi shi. Me yake kawo wannan? Shine kau da kai daga wa'azi a matakin farko. Ai ma wa'azi, amma wa'azi ka kangare, to an tashi sai amma uqubar juya zuciyarka. Shine wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Shi manan falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Allah kiyaye mu. Sai ce me?
تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات
Na'am.
فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل.
Na'am.
كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
Wama wajadna.
وما وجدنا لأكثرهم من عهد. وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
Allah ce tilkal qura, wayancan garuruwan, naqussu alayka min anba'iha, muna baka labarurrukan su. Sune mutanen Annabi Nuhu da Adawa da Samudawa da qaumu Lut da qaumu Shu'aib ko? Zalika min anba'il ghaib min anba'il qura naqussuhu alayka minha qa'imun wa hasib. Ce muna baka labarurrukan su dan ka ɗauki izina da abin lura game da su. Yace wa laqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati. Wayannan garuruwan manzannin su ba sun zo musu bil bayyinati da hujjoji da dalilai masu gamsarwa, amma fama kanu liyu'minu bima kazzabu min qabl, ba su kasance suna yin imani da abin da suka karyata kafin zuwan manzannin ba. Ina fata an gane. Ko kuma fama kanu liyu'minu bima kazzabu min qabl, ba su kasance suna yin imani da abin da suka karyata shi ba kafin wannan lokaci. To wannan min qabl din, malamai sun yi saɓani game da me ake nufi da ba su kasance suna yin imani da abin da suka karyata min qabl kafin nan ba, kafin yau ko kuma kafin wannan lokacin ba. Wasu ka ce ana nufin lokacin da azaba ta zo musu. Duk wata al'umma idan azaba ta zo mata sai ta yi burin ina ma a jinkirta ta, ina ma a ɗaga mata kafa.
A ƙara mata wasu shekaru, a ba su dama don su yi imani. To sai Allah ya ce ƙarya suke, wa ma kanu li yu'minu bima kadzabu min qabl. Ko da an daga musu kafar ba halaka su ba, an ba su shekaru, ba za su yi imani da abin da daman can sun riga sun mene, sun ƙaryata shi ba. An gane wannan? Wasu suka ce a'a, wannan a lahira ake nufi. Ma'anan a lahira kafirai za su ce a dawo da su duniya. Wa qalu ya laitana nuraddu wa la nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Ce kai can mu dan Allah a taimaka mana, a ba mu dama mu koma duniya. Ka duba tsaurin ido, wai duk bayan wannan shekarun an gama kwashe su, an je lahira, ana shirin a shiga aljanna, wani ce da Allah a koma duniya, a dawo a sake sabon lale tun daga zamanin Annabi Adam. Kaga wannan zai ba mutane wahala ko? Sai aka ce ƙarya suke, walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakazibun. Ko da an dawo da su din, da za su koma zuwa ga abin da aka hana su, ƙarya suke. Shine manan wa ma kanu li yu'minu bima kazzabu min qabl. Ko da an dawo duniyar ba za su yi imani da abin da sirrin ƙaryata shi tuntuni ba, tun kafin su je mene, tun kafin su je lahira. Magana ta uku suka ce ana magana ne akan zuwan mu'ujizozi, domin wasu za a musu wa'azi sai su ce ƙarya ne. In kana son ainihin ka mu gazgata ka, kawo mana aya. Qala in kunta fa'ti bi ayatin in kunta min as-sadiqin, ko haka Fir'auna ya ce, kawo mana aya, ka ce kai annabi ne ko, to kawo aya inda gaske ne. Haka mutanen Annabi Salih suka ce, kuma suka ce fa'ti bi ayatin in kunta min as-sadiqin, kawo mana aya. Wa qala alladhina kafaru laula nuzilat alayhi aya, ko haka kafirai kuna ce ina aya, ina aya, ina aya. Annabi ya zo ya musu wa'azi, sun ce ƙarya ne, ba za su yadda ba sai an kawo mene, aya ta mu'jiza. Allah ce ƙarya suke, ko an kawo ayar ba za su imani ba. Shine fa makanu li yu'minu bima kazzabu min qablu, ba za su imani da abin da suka ƙaryata a farkon fari ba kafin zuwan mu'jiza. Ko mu'jiza ta zo ba za su imani ba. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun. Mafi yawanci duk wanda aka kama ayoyin nan ba su imani ba. Shi mumini na ƙwarai zaka ga da ya ga dalili yakan yadda cewa wannan gaskiya ne, imani, ba sai ya jira mu'jiza ba ko? Amma duk wanda yana ainihin jiran mu'jiza, to ko ya ga mu'jiza ba zai imani ba. Wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Ko an kawo mu'jiza za su kawo da kai su ce sihiri ne. Ina fata an gane. To shine mana wa makanu liyu'minu bima kadzabu min qabl. Ba za su yi imani da abin da suka kareta kafin zuwan mu'jizar ba, bayan zuwan mu'jizar ma ba za su yi imani ba. To akwai wasu maganganun dai, amma dai wannan shine a taƙaice. Sai ce kazalika yatba'u Allahu ala qulubil kafirin. Haka Allah subhanahu wata'ala yake shafe zukatan kafirai. Kamar yadda muka yi bayani, akan shafe zukatansu ne sakamakon kau da kai da kin yin imani a farkon al'amari. A farkon al'amari za a tallata wa mutane gaskiya, kowa ana son ya amshi gaskiyar, to wani sai hasada ta sa ya ce ƙarya ne, wani girman kai ya sa ya ce ƙarya ne, kowa da dalilinsa. To idan mutum ya ƙaryata a tashin fari, to daga baya kuma sai a murɗa zuciya, sai ya zama kwata-kwata ba ma ta iya ganin gaskiyar, balantana ta bita. Wannan shine abu mafi hatsari, shi ake kira da fasadu tasawwur. Fasadu tasawwur shine zuciyarka ta rikide ya zama tana kallon gaskiya a matsayin ƙarya. Yanzu akwai mutanen da su da gaske haka zuciyarsu take kallon gaskiya cewa ƙarya ce. Fari a gurinsu shine baki, baki kuma a gurinsu shine fari. To wannan shine at-taba din da ake mazukata bayan sun kauda kai daga gaskiya a farkon al'amari. Allah ke yi. Allah ce wa ma wajadna li aktharihim min ahd. Mafi yawancin su ba mu same su da riƙe alƙawari ba. Alƙawarin da aka yi da su sun saba. Wa in wajadna aktharahum la fasiqin. Wannan in din mukaffafatun min ath-thaqila wasmuha damiru ash-sha'ni mahzub, ay innahu, yanda al'amarin yake, wajadna aktharahum la fasiqin, mun sami mafi yawan su fasikai ne. An gane ko? Wannan lamun din farika ce baina in shartiyya wa in nafiya wa in mukhaffafa min ath-thiqal. To wannan wani alƙawari ne da Allah ce mafi yawancin su, kuma wannan mafi yawancin su din su waye? Ana nufin kafirai ko ku gaba ɗaya mutane? Wasu suka ce kafirai ake nufi. To in kafirai ake nufi, to kaman alƙawari da ana nufin amana kenan. Mafi yawancin kafirai ba su da amana, ƴan kaɗan ne suke da amana. Wa min ahli kitabi man in ta'manu bi qintarin yu'addihi ilayka, ko wa minhum man in ta'manu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Allah ya ce Yahudawa akwai masu amana amma ƴan kaɗan ne.
Akwai wanda in ka bashi amanar dukiya mai yawa zai dawo ma da dukiyar lokacin da kuka yi alƙawari. Amma akwai wanda in ka bashi dukiya ko dinari ɗaya ne ka bashi amana, to fa in ba ka tsaya kan shi ba ka mai ƙiƙam, to sai ya ci wannan amana. Ina fata an gane. To wannan kama na magana mafi yawancin kafirai ba su da amana sai yan kaɗan. Wasu ka ce a'a, wannan wa ma wajadna li aktharihim min ahad ya shafi mutane gaba ɗaya. Sai zama wannan alƙawarin da ake nufi shine alƙawari da Allah subhanahu wataala ya ɗauka ga bani Adama gaba ɗaya tun suna ainihin alamu dhar. Allah ya ce alastu bi rabbikum, ba ni ne mahalicinku? Allah ya yi alƙawari da kowa cewa zai bauta ma Allah. Amma da aka zo duniya mutane da dama sun manta da wannan alƙawarin, sun saba. Shine wa ma wajadna li aktharihim min ahad. Duk da akwai maganganu game da wannan alƙawarin, malamai da dama suna fassara shi da fitra. Kowa Allah ya halicce shi kan fitra, ya cusa mai cewa Allah shine mahalicin sama, shine mahalicin ƙasa, kuma shine mahalicina, kuma shi ya kamata in bauta ma. Kowa ana haifar shi da wannan fitra din. To wannan fitrar da Allah ya sa musu da hankali da ya baka, kamar wani alƙawari ne ya ma cewa in ya aiko manzo ka bi wannan manzon, saboda hankalinka da kuma fitrarka. To mutum bai kafircewa sai ya saba ma hankalinsa, kuma sai ya saba mene fitra, asalin halitta ta dan adam. Duk kafiri zaka ga sai ya saba ma hankalinsa, sannan zai kafirce ma bauta ma Allah. Amma in dai da cikakken hankali kuma an amfani da shi, to mutum zai bi Allah. Haka kuma sai ya saba ma fitra ta dan adam. To shine manan wa ma wajadna li aktharihim min ahad, mafi yawancin su ba su kiyaye wannan alƙawarin da Allah ya musu ba ta hanyar hankalin da ya ba su da kuma fitrar da ya daura su akai. Ina fata an gane. Wa in wajadna aktharahum lafasiqin, mafi yawancin su sun zama fasikai, suna fita daga dokar Allah. Allah kiyaye mu. To za mu tsaya nan yau saboda akwai dan gayyatan rufe tafsiri da aka mana. Za mu tsaya nan sai Allah ya kai mu gobe insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kuskuren da muke Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.